Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma ko shakka babu malam ya yi wasiya mai ƙarfi ƙwarai. Abin da ya rage kawai mu je mu fara ɗabbaƙawa bayan an koma hutu. Daman abin da suka gina mu akai kenan, muhimmancin ilimin tauhidi ƙwarai. Na'am, sai gaba na biyu, bayani game da godiya. Wa shukru haqqun thabitun bi janani wa jawarihin fi ta'atin wa lisani. Muna godiya ga Allah ta'ala maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya mana ni'ima wadda tafi kowace girma, ita ce ni'matul islam wa sunna. Sannan kuma Allah ya azurta mu da malamai na sunna. Allah ya muke roƙo ya ƙara mana daga cikin falalansa. Sannan godiya gare shi subhanahu ta'ala da ya ba mu ikon fara darasi na tafsiri tun daga ranar da aka fara, gashi an gama lafiya. Wannan ni'ima ce mai girma, ko shakka babu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana daga cikin falalansa. Da ba dan ni'ima Allah ba akan mu, da haka bai faru ba. Ba zan manta ba, kun san malam an fara tafsiri bai da lafiya, haka ya ci gaba. Har wasu daga cikinmu suna gaya mai cewa malam ko za ka sha azumi ne, saboda sai da ya zama ya inda kun san yadda al'amar suka tafi daga farko, za ku ga akwai alamu da sauransu. To amma kuma a ƙarshe ikon Allah, tafiya ta tafiya kuma sai ya ɗaga, bai sha azumi ba, kuma gashi alhamdulillah an ci gaba. Wannan duk taimakon Allah ne, saboda duk koda kun taru kuma ba malamin da zai ba ku darasi, kun ga an samu ɗan watan kubura kenan. To wannan yana daga cikin ni'ima Allah ya azurta ku da fara alkhairi kuma ku kai inda kuke so ku kai. To Allah mun gode muka, ƙara mana daga cikin falalansa. Muna godiya ga Allah kuma akan taimakon da yake mana a koda yaushe cikin al'amuranmu a matsayinmu na bayansa, tun daga abin da ya shafi addininmu da kuma mu'amalar mu ta yau da kullum. Domin yassarewansa ne da taimakonsa ya sa gashi har muna samun dama mu baro shagunanmu, hakanan ma'aikatanmu, mu zo mu zauna domin ƙarin ilimi. Allah ka ƙara mana cikin falalarka. Sannan bayan godiya ga Allah, sai kuma godiya ga shi babanmu a Shekul Walid Sheikh Bashir Abu Aish hafizahullah. Muna godiya na musamman domin ya ba mu lokaci. Babu abin da za mu mai sai dai mu yi mai addu'a. Idza afadaka insanun bi fa'idatin min al-ulumi fa admin shukrahu abada, wa qul fulanun jazahu Allahu salihatan afadaniha, wa alqil kibra wal hasada. Idan mutum ya maka alkhairi, sai ka ce Allah ka saka mai da alkhairi. Da malam ya kawo hadisi da haka, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya mai albarka da shi da zuriyarsa baki ɗaya, Allah ya sa su gama lafiya, kuma Allah ya mai tukuici da sakamako da gidan aljanna. Kamar yadda yake ta haƙuri da jajircewa wajen karantar da mu dan dai mu samu abin da ya kamata mu samu a matsayinmu na ɗaliban shi. To ya yi haka ne mu ma ya faranta mana, muna roƙon Allah ya faranta mai shi ma. Allah ya saka mai da alkhairi. Babu wani abu da za a faɗa sai dai a yi addu'a ɗin da yawa da yawa sosai, kuma mu yawaita yin addu'a ga malamanmu, kamar yadda wannan mai hikima yake faɗi a cikin wannan baitin, ya ce fa admin shukrahu abada. Ka tayi, ka tayi, ka tayi, kullum ka ci cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi wanda yake ba mu darasi muna amfana da sauransu. Kar ka daina a cikin sallah in ka yi sujada da sauransu. Kuma kamar yadda muka bayani a wace shekaran, ba ma wani abu da shi malami yake buƙata irin ka gino inda ya gina ka, sannan kuma ka yada abin da ya yada ya karanta da kai, sannan ka ci gaba da mai addu'a. Yana daga cikin haƙoƙin malamai a kanmu shine yi musu addu'a. To sannan bayan godiya ga shi malam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda ba zai bai gode wa mutane, to ai kaga ba zai zama mai godiya ga Allah ba. Da haka akwai wasu mutane da ya kamata mu gode mu bayan shi malam, sannan kuma bayan godiya ga Allah ta'ala. Akwai Malam Isa Abu Bassam, Malam Isa Ibn Idris mai jan baki kenan. Allah ramma Malam Isa, Allah ya saka mai alkhairi, ya ba da gudunmawa mai tsoka ƙwarai da gaske wajen ba ganin karatun ya gudana. Yana zuwa da wuri kuma yana darasin, yana yi yadda malam ya dora shi, sannan kuma muna fa'idantuwa ƙwarai. Sannan sai akwai Kwamitin tafsiri, malam ya yi magana ɗazu a kansu, ya jinjina musu. Wannan kwamitin ɗan uwa ne da ɗalibai na shi shek, suna da adadi masu ɗan yawa kaɗan, duk da cewa ba dukkanmu ba ne, amma insha Allah mun ce ma nan gaba za mu ƙara wasu adadi kuma. To suna nan suna zaune lokaci bayan lokaci haka suna meeting akan ya za a yi a samu ci gaba da kuma gudanar tafsirin ba tare da wani haraj ba. To suna zama lokaci bayan lokaci, to suna ba da gudunmawa ƙoƙari da gudunmawa mai yawa sosai mai tsoka wajen dukiyarsu. Don yadda tsarin yake kawai idan an zauna kawai kowa yana faɗin abin da zai ne, kuma idan kowa ya faɗan nan kuma abin mamaki kafin lokacin ya yi kuma za ka ga kowa na an tayo abin da ya alkawari. Wannan yana bani mamaki ƙwarai ni da nake magana. Allah ya saka musu alkhairi. Duk wanda ya alkawari fa sai kaga ya turo abin nan, kuma salam muyassar da ra'ayi da nishaɗi jin ci yake kawai. Har akwai ma wanda zaka suna da Allah a riƙa tuna mana fa, a riƙa tuna musu in lokaci yayi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan sai Malam Abubakar Jarumi, Abu Mus'ab, shi ma muna mai godiya ta musamman, duk da cewa ɗaya ne daga cikinmu, amma da harshen ɗalibai duka gaba ɗaya nake magana. Kullum sai ya ɗauki malam daga gida ya kawo shi nan, kuma ba fashi. Sannan ma ba nan ba, duk inda malam zai je ko darasi a makaran DITV ko wani kafan yaɗa labarai, shi yake kai shi, da kuma wasu munasabat kamar na aure da sauransu. To Allah ya saka mai alkhairi, kuma Allah ya mai tukuci da gidan aljanna, Allah ya sa kai ya gaji kuma. Sannan mai ake sa mota, mai ake sa mata, Allah ya ƙara mai, ya ƙara wa mota shi ma. Sannan sai lajnatu tasjil, haka za su maito masu tasjili, ala ra'asihim Abul Mustafa al-Athari ba, shine dan uwa Malam Suleiman Ibn Uthman, wanda yake yana karanta tambayoyin malam. Yana da dauri mai girma ƙwarai a cikin al'amarin da'awan nan da karantar wannan da malam yake. Kun ga shi ke ɗaukan nauyin abubuwa da yawa sosai. Bayan karanta tafsiri kuma shine shugaban masu ɗaukan hoton ma bidiyon kenan. Sannan abin da ya shafi wasu baramij haka na sadarwa kamar su WhatsApp da su internet haka, gaba ɗaya shi yake ƙoƙarin ya ga ya ba da gudunmuwan shi kuma dare da rana. Allah ya saka mai alkhairi, Allah ya tsare mai zuriyarsa da iyalinsa, kuma Allah ya sa ya zamo sakamakon wannan aikin da yake yi ya zamo sakamakon shi shi ma gidan aljanna. Sannan akwai Abu Husna, chief imam na wannan masallacin, shi ma yana ƙoƙari sosai wajen yada karatuttuka, wa khasatan na wannan azumi da ake yi, domin darussan da ake sa a gidan TV, DITV na rediyo, shi yake ƙoƙarin tacewa sannan ya tura musu. Sannan akwai dan uwa Malam Ibrahim Turaki, shi ma yana ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan halkar, musamman a wannan wata na Ramadan. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan sai Malam Adam Ibnu Uthman, wanda yake shi ma yana ba da gudunmawa wajen ɗaukan karatuka ya yada na wannan tafsirin da kuma wasu darussa na malam. Sannan sai Malam Isa, wanda malam magana akan cewa mahaifinsa an mai operation. Allah ya saka musu alkhairi. Malam Isa na ƙoƙari sosai, kullum zaka gan shi ya zo ya kafa na'urarsa domin gudanar da wannan darasi da kuma sauran darussa da ake gabatarwa. Ba abin da za a musu sai dai a musu addu'a, don ba za a iya bin su ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan aiki ne mai girma, inda zaka gane aikin yana da muhimmanci da kuma girma da wahala, idan aka a gwada shi akan ka a ce kai ka zauna ka yi, zaka ji kai ai ba zai ba. Duk da kana da kwakwalwar da zaka yi aikin, amma abubuwan da zaka baro din, wata ran sai an zo za a yi karatun watakila baka, ko ba haka abin yake ba. Saka wannan kifa'i ne wasu suka ɗauke mana, labudda mu bayyana godiyarmu gare su da kuma jinjinawa, tare da ƙarfafa su su ci gaba da yin aikin alkhairi. Damar da suke da shi kenan, kuma shi ne ya kamata su bayar. Sannan akwai su Malam Nasir Dakta kenan, da kuma Malam Ishaq, da ko da shi zaka sun ɗauki roba suna zagayawa da kuma dai gudanar da dukkan al'amuran darussa da na tafsiri, su ga karatu suka sun gudanar, don su suna cikin masu rattaba dukkan tsare-tsaren Wannan majalisin a koda yaushe, ba sai wannan abin da na faɗa ɗin ba. To Allah ya saka musu da alkhairi. Na keɓance su ne da ambatu su kaɗai saboda galibi za ga tare ma suke gudanarwansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai kwamitin wannan masallacin, su ma ashukur mausulun ilaihim, sun cancanci yabo ƙwarai. Malam ya yi magana game da su, suna ba da gudunmawa sosai wajen gudanar da tafiyar da masallacin yadda ya dace. Ala ra'asihim shugabansu shine Malam Muhammad, shine ainihin chairman na wannan masallaci, Malam Muhammad, Allah ya saka mai da alkhairi, da sauran yan uwa da suke ba da gudunmawa a cikin masallacin yau da kullum, musamman kuma da cikin Ramadana. Allah ya taimake mu. Sannan akwai ita wannan kafa ta DITV Alheri Radio, su ma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da godiya gare su, suna ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. Sannan akwai wani jarabawa da ya faɗa musu, antenan su ta kare, iska ya kacaccala ta. Wallahi sun cancanci a yi musu jaje. Kuma mu kama mun je ma mun gani, abin ya ba mu mamaki, ƙatota antena iska ya rusa shi gaba ɗaya. Shi yasa kwana biyu za a ce ana ta neman su, ba a samun su, to saboda kayan aikin wasu sun lalace. To Allah ya mai musu da mafi alkhairi, musamman dan uwa Dr. Abdurrahman, Malam Abdurrahman yana da dauri mai girma ƙwarai da gaske a wannan gidan rediyo da kuma TV baki ɗaya. Allah ya saka mai da alkhairi. Kaga yana ƙoƙari wajen gaito malamai da kuma yada ilimi na addinin musulunci, wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Sai kuma ɓangaren 'yan Hisba da kuma masu ba da gudunmawa wajen tsaro, su ma muna musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi, musamman shugaban su Malam Al-Amin da kuma sauran 'yan uwa masu ba da gudunmawa. Ko da yaushe za ga suna kula da abun hawan mutane da kuma sauran al'amura wanda suke sun danganci aikinsu. Akwai wani saƙo da aka kawo min, sun ce a gaya wa 'yan uwa. Da na ce a yi bayanin ba sai na yi ba, amma kuma tunda mun zo gaban da bai kamata a wuce ba, zan faɗa. Sun ce da Allah su 'yan Hizba kenan, idan akwai wanda suka ɓata wa rai a cikin ayyukansu tun da ga farkon wannan aikin zuwa yanzu, musamman na wannan shekaran da ma sauran shekaru, tun da daidai su suke bayarwa, sun ce da Allah suna neman alfarma ya yafe, ya yi haƙuri. Sun yi haka ne saboda a samu cin nasara cikin ayyuka. Ni ina gani kamar in kun amince sai in wakilce ku gaba ɗaya mu ce kawai mun yafe musu. Ma ra'ayukum? Yawa, da haka mun yafe muku 'yan Hisba, kuma ku yafe mana. Eh, haka ake yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wai saboda tsaba alheri sun tsare mana dukiyarmu da kuma kula gwargwado dangane da ƙwarewansu na aiki, kuma har ma cewa suke wa mu yafe musu. Yanzu ko ɗan baka ma suka yi a bisa kuskure, ai istihadi ne, muna gani Allah ma zai yafe musu. Eh, gaskiya, saboda sun yi istihadi a fannin su, to balantana kuma sun buɗe baki. Da haka a ba da haɗin kai ƙwarai da gaske su ci gaba da ayyukansu. Allah ya saka musu alkhairi. Kuma ina ƙara jan hankalinsu game da wannan majalisi. Ni ɗaya ne daga cikin 'yan majalisin, ina amfani da daman ne da bakin duka ɗalibai cewa kasi ƙasa a gwiwa, insha Allah muna nan tare da su, kuma su ci gaba da ba mu gudunmawa. Akwai wajaje da yawa da ya kamata su je, amma suna zuwa nan saboda galibin su za ga ɗaliban ilimi ne, kuma sun san mahimmancin ilimi da karatu. Allah ya saka musu alkhairi. To sai kuma gaba ɗaya ɗaliban malam, dan na ce nan wa shukuru li jami'i talabati shaykh fi kulli makanin wa zaman wa bi khassatihim ahlu majlis tafsir, wanda aka fara tafsiri da su suna zuwa su zauna suna saurare. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma Allah ya sa sanadiyan wannan karatukan da muke ya zamo shine sakamakon mu ma aljanna gaba ɗaya. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ba wani abu ne yasa muke zuwa mu tare a nan, kawai muna so ne mu fahimci addini. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Shi kuma fahimta addini ba a yin shi sai da malami, sai dole sai akwai wanda zai koyar da kai. To kasancewan gashi shi babanmu Sheikh Bashir Allah ya azurta mu da shi, shi yasa muke tasowa dan mu zo mu karu da shi abin da Allah ya bashi na ilimi mu amfana. Wannan shine hikiman da yasa muke tasowa. Ba wai an zo ne a zauna ba kawai a gan mu mun taru sannan mu tashi, a'a, muna so ne mu ma abin da Allah ya bashi mu kwasa, mu ma mu riƙe mu aikata, sannan kuma mu je mu yaɗa shi kamar yadda kullum yake gaya mana. Lalle mu gyara niyyar mu.
Wajen halartar majalisi zai taimaka ƙwarai wajen nagarci da kuma ci gaban karatuttukanmu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Akwai babanmu ko in ce kakanmu, baban shi Malam Alhaji Nuhu, shi ma an ce mun ya zo wannan majalisar, duk da ban hango shi ba. Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan duk ta ƙauya ne. Eh, daman majalisin nashi ne, yana zuwa ya saurari darasi. To shi ma muna mai addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan akwai wasu da malam ya ambace su na tuna, akwai Alhaji Yusuf mara lafiya, Allah ya bashi lafiya, da sauran tsofaffi na masallacin nan, ga shekaru kuma ga rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Sannan akwai wanda suka rasu, ya yi magana akan Alhaji Audu, Allah ya ji kansa da rahama. Sannan kuma na tuna da Alhaji Husaini, ko shi ma ɗaya ne daga cikin limaman wannan masallacin, ko in ce chief imam ma, sannan kuma ya rasu, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama, kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. To, na'am, na'am, insha Allah. To wannan dai shine kusan gaba na biyu kenan. Sai gaba na uku, kafin mu shiga, akwai wasu daga cikin yan uwa suna ta magana akan cewa a ba malam wannan talab din game da majalisin tafsirin da ake na Ramadan. Kyau a ce ma ba duk Ramadan kawai ake tafsirin nan ba. Akwai wanda ya ce shi yana gani da ko da duk wata wata ne malam a ce yana da wani majalisin tafsiri a nan, za a zo a riƙa irin wannan karatun, ɗalibai za su amfana, a isar wa malam. Akwai wanda kuma suke cewa duk bayan sati ma a sa su a cikin jadawal. Ni ma ina cikin masu wannan ra'ayin, amma dai duka dai mun tattara, to mun gaya wa malam. Allah ya sa mu dace.